Ma'abota bibiyar harkokin kokowar gargajiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ku matso nesa ta zo kusa. Abinda muka daɗe muna jira to fa ta samu, ku tsaya ku saurare mu domin jin muhimman abubuwa.
In dai mai gobe in tabaraka ya yarda, suka kuhan cira aka maida ta.
Domin ci gaba da ƙarfafa harkokin kokowar gargajiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar, hukumomi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun fito da sabon wani kofi wanda ake kira da suna Kof Annashuwa, wanda yake haɗa zakakuran 'yan kokowa wanda suka fito daga sassan ƙasar, wanda ake zaɓo zakakuran 'yan kokowa a kowace jiha guda ɗaya domin haɗewa da sauran jihohi su zamanto 'yan kokowa takwas a jimillance. Wannan shine karo na farko da aka fitar da wannan sabon kofi, kuma an tattaro zakakuran 'yan kokowa guda takwas wanda suka fito daga sassa na cikin ƙasar. Sabon kofin na kokowa wanda ake kira da suna Kufa Annashuwa, wanda za a fara fafatawa a ranar gobe Asabar idan Allah ya kai mu, 1 ga watan 11 shekarar 2025, wanda ya hada da manyan 'yan kokowa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda ake tunƙaho da su a harkokin kokowa. Kuma wannan kofi za a fafata shi tsawon kwana 2 kamar yadda aka bayyana a hukumance. Gobe da safe idan Allah ya kai mu za a fara fafata wannan kokowar. Za ku ji sunan 'yan kokowan da jihohin guda takwas suka turo domin wakiltar su a wannan babban kofi da za a fafata idan Allah ya kai.
Nauyi sarkasa ɗan kaka yaro cika ubanka shika mama.
Kamar yadda Federation ta League ta ƙasa ta bayyana kan cewa jihar Niamey ita ce za ta fara amsar bakuncin wannan babban kofi, inda jihar ta Yamai ta fitar da Abba Ibrahim a matsayin ɗan kokowa wanda zai wakilce ta a wannan fafatawar da za a yi. Haka zalika akwai Sarki Isaka Isaka wanda ya fito daga jihar Dosso. Idan muka zo Maradi kuma Aibo Hassan shi zai wakilci jihar. Haka zalika Zandar ta ba da sunan Rabe Umaru, wato matashi mai jini a jika. Haka zalika jihar Diffa ta bayar da Mansur Isa, inda jihar Agadez ta turo Adamu Abdu, wato ƙato da ƙarhi kuma ga zamani. Wato jihar Agadez ita ta turo Adamu Abdu, inda jihar Tilaberi ta turo Jambiye wanda zai wakilce ta a wannan fafatawa da za a yi. Ita kuma Tawa Zakiru Zakari ta turo, wato ga ƙarfi ga dabara ga zamani. Wannan su ne 'yan kokowa takwas da suka fito daga sassan ƙasa: Aibo Hassan daga Maradi, Abba Ibrahim daga Yamai, Isaka Isaka daga Doso, Rabe Umaru daga Zandar, Mansur Isa daga Difa, Jambiye daga Tilaberi, Adamu Abdu daga Agadez. A taƙaice 'yan kokowa takwas a jimillance wanda su ne aka bado sunansu, kuma an tabbatar da cewa idan Allah ya kai mu ba za a fara kokowar, inda daga ƙarshe za a yi wasan final a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Wasa na farko ko kuma kofi na farko, karo na farko, Premier Edition ta Cup Kokowa Annashuwa, wanda za a fafata a Niamey idan Allah ya kai mu a karo na farko. Ga masu sha'awar kallon yadda kokowar take kasancewa, wannan tasha ta Zandar TV Bentcat za ta kawo muku ga baki ɗaya illahirin kokowar. Duk wani wanda yake da buƙata ko muradin kallon cikakken kokowar ya kasance da tashar Zandar TV Bentcat domin ba ma irin shi abinci da ma samun sahihan labarai na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a duk lokacin da wasu muhimman abubuwa suke gudana. Muna fatan za ku kasance cikin shiri domin kakkaɓe ma idon ku ƙura wajen kallon wannan sabuwar kokowa wadda za a fafata cike da gumurzu mai burgewa, kasantuwar manyan 'yan kokowa wanda aka gayyato domin fafatawa.
Je kan mai bare ba hana maka kai ba, ɗan Umaru ɗan Ikau, ɗan kaka ba hana maka kai ba, don Allah ka koma irin wanga. In dai kana haka ɗan Ikau, bana sai ka kashe mutum muka kuma.
Allah dai. Kan tubaran Bala ɗan Sani.